Mataimakin shugaba, yanzu a wannan ku zan iya zama mataimakin shugaba? To amma ai magana ita ce, in ma zaɓe kace za ka shiga, misali a ce an zauna a jam'iyya biyar daban-daban ana neman sanata, ko wace jam'iyya ta fito da ɗan takara, mutum ɗaya ne zai ci ko mutum biyar ne za su ci? To me bambanci kenan? Da ka ce wancan ɗan takarar da ya ci ba naka ba ne, ba zai fi daɗi ba ka ce wannan ɗan takarar na jam'iyyarmu ne mu haɗin nan gaba ɗaya. Kuma da a kafa gwamnati a ce gwamnatin jam'iyyar can ne, mu da ba ma cikin wannan jam'iyya ba ma ciki, ba zai fi daɗi ga kowa da kowa ba a ce an naɗa kwamishinoni guda 15 amma ko 16, amma kwamishinonin nan 16 an ɗauko huɗu daga kowace jam'iyya ta da. Wannan ba zai fi haɗin kai ba? Ba zai fi haɗin kai ba a ce in ma mukamin ake so a raba, a ce gwamna ya fito daga wasu tsohon jam'iyya ta da, mataimaki ya fito daga tsohon jam'iyya wancan ta da, mai shugaban majalisa ya fito daga wancan jam'iyya ta da. Ba za a fi samun haɗin kai a haka ba? Rigime-rigime da ake na siyasa ba za su ragu ba? Faɗa da juna da barandami da 'yan banga da kashe mutane da ƙona gidajen mutane a siyasance, wannan ba za ta kashe shi ba? Kuma bayan duk ma waɗannan abubuwa da ana ga waɗannan ba ne sa mutane suna so sai an yi surutu ne. Ba Allah ku saurara makararrun nan. Taro ƙarfe 11 aka sa, ba ƙarfe 2 ba. Kuma idan mutum ya duba waɗannan abubuwa, to in dai mutum yana da hankali kuma ya yarda da Allah, to ya kamata ka san cewa kowace jam'iyya kake yi, kowane ra'ayi kake yi, to ba za ka samu mukamin da Allah bai baka ba. Kowane zaɓe kace za ka shiga, in Allah bai nufa za ka ci wannan zaɓe ka zama gwamna ko ɗan majalisa ko sanata ko kansila ko ciyaman ba, ba za ka iya zama ba, komai kuɗinka, komai wayanka, komai iliminka, komai farin jininka, komai kulle-kullenka, sai Allah ya bayar. Saboda haka idan aka tattaru wuri ɗaya aka yi ƙarfi, to babbar magana ce muhimmiya wadda ta fi komai muhimmanci shine za a hana soja karɓar mulki. Domin abin da yake faruwa a baya shine wata jam'iyya za ta kafa gwamnati. Idan ta kafa gwamnati, za ta ce ita ta ci zaɓe, ita ta wahala, saboda haka duk mukamai na gwamnati da aikace-aikace na gwamnati suna hannun waɗannan 'yan wannan jam'iyya. Kuma jiha ma wadda take bata zaɓi wannan jam'iyya ba, to wannan jihar ayyukan gwamnatin tarayya ma da za a yi ba za a yi da ita ba. To kaga wannan ya saba ka'ida, kuma ba haka yake ake yin siyasa ba. Bayan wannan akwai matsalar cewar bayan wanda suka kafa gwamnati suna cewa ba ruwansu da waɗanda ba su kafa gwamnati ba, akwai matsala kuma ta siyasa da za a ce to yanzu tunda mun kafa gwamnati, mu yi ƙoƙari mu ƙwace mutanen wannan, mu ƙoƙari mu raba shi da jama'arsa, mu ba su kwangila, mu ba su matsayi, mu ba su filaye, mu ba su wata, mu yi musu wata alfarma don mu raba su da jam'iyyar da suke kafin wani zaɓen ya zo. In wani zaɓe ya zo, sai ya zama da ba su da kowa ke. To wannan da kuma yadda ake murɗa-murɗa a wajen zaɓe, a yi amfani da 'yan sanda, a yi amfani da sojojin tsaro, a yi amfani da mutanen hukumar zaɓe, a yi amfani da kuɗi, a yi amfani da ƙarfa-ƙarfa, mutum ya ci zaɓe bayan ku ba shi ya ci ba. To wannan shi yake sa waɗanda za a ce an kada su, za su ce ba su yarda ba, za ka gansu a barikin soja suna magana cewa soja ya zo ya karɓi mulki domin ba zaɓen gaskiya aka yi. Kuma inda zaɓen gaskiya aka yi, ai Allah ba zai rushe zaɓen ba. Allah yana fa tausayin bayansa, komai ƙarfin mutum, komai ikon da yake da shi, ba zai tabari, Allah ba zai tabari mutum ya ta cuta mutane ba. Saboda haka wannan tsari ma na Abacha, ai rashin adalci da kin Allah shi ya karya shi. Kuma da haka ba sai a yi shi har Mati ya zo ya gama abin da zai yi. Amma yadda aka fitar tsarin, a ce za ka Zaɓe a Kano, amma wata mace ce za ta baka izini daga Abuja, ba jam'iyyar ka ba, ba kuma hukumar zaɓe ba. To kaga wannan abubuwa ba abubuwa ne da suke kan ka'ida ba, ba kuma abubuwa ne waɗanda suke daidai ba. Kuma in aka ce an yi zaɓe na gaskiya, kowa ya yarda cewa an kada shi. Ba fa mutumin da za a kada shi a zaɓe na gaskiya ya koka. Wallahi tallahi ba kun mafi yayi ma zai kai da rubuci. Mutumin da ya san an kada shi kawai zai na da borin kunya ne kawai yake. In dai an yi zaɓe na gaskiya, mutane suka yi layi suka jefa ƙuri'a aka kada mutum, wallahi duk wanda aka kare ya san an kada shi. Amma in aka yi amfani da kuɗi, aka yi amfani da 'yan sanda, aka sayi mutanen hukumar zaɓe, aka ci ƙuri'a 100,000, abokin hamayya ya ci 30,000, aka ce a shi ya ci 300,000, kai ka ci 10,000, ai ba za ka yadda ba, tunda kana da sakamakon zaɓen ka a hannunka gashi. Ko kuma a ce mutum ya ci zaɓe amma a faɗi sunan wani daban a rediyo, ko kuma mutumin da bai shiga zaɓe ba ma a faɗi sunan sa ce ya ci zaɓe. Duk ba a yi wannan abubuwa ba. To saboda haka ina kira ga waɗanda aka zaɓa, ko suna ciyamomi ne ko suna 'yan majalisa ne, su haƙura cewa Allah ne ya juya waɗannan al'amura haka. Ba wai ƙetar wani bace, ba wani ne ya kashe Abacha. Ba Allah ne ya ɗauki ransa ba? Allah ya ɗauki ransa watakila a wannan hali domin Allah ta haka yake so ya kawo canja abubuwansa. In ba don haka ba, sai a yi wani juyin juya hali, sojoji su karɓa gwamnatin daga Abacha, ko a kashe shi ko a kulle shi, kuma a yi canjin, kuma a rusa abubuwan. Da Sani, da shi Janar Sani Abacha ya hau mulki, ba 'yan majalisa, ba ciyamomi na local government, ba kansuloli, ba gwamnonin jihohi, mai haka da su? Saboda haka kaga wannan ya nuna maka cewa na farko dai ba yanzu aka fara waɗannan abubuwa ba, muddin an yi abu ba ta tsarin gaskiya ba. Na biyu kuma, a rinka mai da al'amura ga Ubangiji. A daina cewa wane ne zai sani in zama ƙaramin kasa, wane ne zai sani in yi gwamna, wane ne zai sani in zama dan majalisa, wane ne zai sani in zama ciyama. Ka ce daga Allah kake nema, kuma Allah ne zai baka, kuma in baka samu ba ka ce Allah ne bai baka ba. Wataƙila Allah bai baka ba a wannan karan, amma in an yi wani juyi sai ka ga Allah ya sake baka. Yanzu akwai ciyamomi da 'yan majalisar da aka zaɓa ɗin nan wanda ko rantsar da su ba a yi ba, 'yan majalisar. In aka sake zaɓe wasu za su shiga kuma za su ci. Za su shiga kuma za su ci. To, amma aka ce wancan din mutum ta windo ya shiga ɗakin. To, in an buɗe ƙofa, ai ba zai iya saba shiga ta ƙofa. Saboda haka a rinka saddakar da abubuwa ga Ubangiji, kuma a rinka sanin cewar shi ne yake da ikon abubuwa, ba wani mutum daban ba. To, wannan taro da aka yi wanda aka ce wannan ƙungiya ta G34 ta haɗa kan tsofaffin ƙungiyoyin siyasa. To, a ƙarƙashin wannan tsari an yi tarurruka da yawa. Taro na baya-baya mun yi shi a Lagos ranar Laraban nan da ta wuce. Amma kafin shi akwai taro da muka yi a Abuja wanda ga jawabin bayan taro da aka fitar, jaridu sun bubbuga, a rediyon Kaduna da BBC da wazai da su duk sun faɗa, amma kuma kowa an babba su wannan takarda. Amma wanda ba su san wannan takarda ba, gajeriya ce da kuma sunayen mutane da suka sa hannu, zan karanta abin da ta ce. Preamble. Preamble shine gabatarwa. After so many years of military rule, our democratic institutions have become so weak and ineffective that the greatest challenge facing this generation of leaders of civil society is how best to ensure genuine restoration of democracy and good governance in Nigeria. Abin da ake magana shine bayan cewa an yi shekara da shekaru an daɗe ana mulkin soja, to hukumomi irin na dimokuraɗiyya, wato jam'iyyun siyasa da gwamnatin siyasa da gwamnatin farar hula, waɗannan sun zama na ba su da ƙarfi ko kuma ma sun lalace, an yi banza da su saboda an saba da mulkin soja. We recognize that a viable democratic system requires an active civil society with properly organized political institutions, especially political parties. Kuma mun yarda da cewar Idan dai demokradiyya za a yi, to hanyoyin demokradiyya da mulkin farar hula shine a yi jam'iyyu na siyasa, domin ta hanyar jam'iyyar siyasa ne ake zaben gwamnati, ake zaben majalisa, ake zaben karamar hukuma. Therefore, to relieve and restore democracy in Nigeria, all patriotic citizens must come together to rebuild the foundations of civil society. Saboda haka, idan dai za a dawo da demokradiyya yadda muka santa a baya, soja ya daina mulki a Najeriya, to dole ne a zo a sake tsari wanda zai tabbatar da wannan demokradiyya din da kuma mulki irin na farar hula. Accordingly, civilian politicians at this stage of our struggle for democracy, human rights and social justice cannot afford the luxury of ideologically divided small political parties. Cewa idan dai da gaske ne ana da wannan niyya ta kawo gyara a cikin tattalin arzikin kasa da zaman jama'a da maganar yancin jama'a da maganar a yi shari'a ta gaskiya a demokradiyya a Najeriya, to in dai da gaske ne, to Najeriya ba za ta ci gaba da zama a cikin tsari na jam'iyyun siyasa ƙanana-ƙanana wadda a cikinsu ba wadda za ta iya kafa gwamnati ta kaɗai ba. We are convinced that what is required for the decisive battle for democracy is a national, broad-based and formidable political party. Cewa mun yadda kuma mun tabbatar da cewa abin da zai kawo maganin duk waɗannan abubuwa kuma ya tabbatar da tsari irin na demokradiyya ingantacce shine a kafa wata jam'iyya wadda za ta share ƙasa ga baki ɗaya, kuma wadda take mai ƙarfi, kuma wannan jam'iyya wadda za ta kafa gwamnati mai ƙarfi. Resolutions. Sai kuma jawabin bayan taro da kudure-kuduren da aka ɗauka. Against the background of our renewed struggle for democratic governance, leaders and representatives of G34, former All Nigeria Congress ANC, the People's Consultative Forum PCF, the Social Progressive Party SPP, and People's Democratic Movement PDM met in Abuja on Tuesday, July 28, 1998. Saboda waɗannan abubuwa da aka faɗa a gaba, shugabanni da wakilai na ƙungiyar nan ta G34 da jam'iyyar ANC da ba a yi wa rajista ba, da jam'iyyar PCF da ba a yi wa rajista ba, da jam'iyyar SPP da ba a yi wa rajista ba, da PDM da ba a yi wa rajista ba, to shugabanni na waɗannan jam'iyyu da shugabannin G34 sun yi taro a Abuja ran Talata 28 ga watan Julai da ya wuce, kuma taron ya zartar da waɗannan ƙudure-ƙudure kamar haka. Na ɗaya, to form a credible national broad-based, people-oriented, disciplined and formidable political association. Cewa wannan taro da aka yi ya yanke kuduri ko ya zartar da kudurin cewar zai kafa jam'iyyar siyasa wadda take ta ƙunshi mutane masu gaskiya, masu nagarta, kuma wannan jam'iyya za ta zama faɗaɗɗiyar jam'iyya wadda za ta faɗaɗa Najeriya gabaki ɗaya, ko za a yi ganta a jita ko ina a Najeriya. Jam'iyya wadda take ra'ayin jama'a da jin daɗin jama'a shine manufofinta, jam'iyya wadda za a tabbatar da ladabi da biyayya a cikinta, da kuma cewa ƙaƙƙarfar jam'iyya ce da za ta ci zaɓe ta kafa gwamnati a matakin nan uku na local government da jiha da ƙasa. To wannan jam'iyya ana da niyyar kafa. Kudiri na biyu shine to continue with further consultations within ourselves and with other like-minded groups and individuals in order to further broaden the base of this political association and to ensure that all participants are foundation members. Cewa kuma bayan wannan, to wannan taro da aka yi zai ci gaba da shawara da juna da shawara da sauran mutane da kungiyoyi domin a tabbatar da kafa wannan jam'iyya da ake magana. Kuma abu na uku shine, as soon as the said consultations are concluded, the association shall normally transform into a strong and formidable political party with the widest grassroots support in the country. Cewa daga an gama shawarwarin nan da mitin iri-iri da ake ta yi a wurare daban-daban, to za a kafa wannan jam'iyya babba wadda ake magana. Wanda suka zo wajen wannan taro suka sa hannu su ne Dr. Alex Ekwueme, wanda shi ya shugabanci taron, da Professor Jerry Gana, wanda shi ya sakatare, da Chief Solomon Lar, Da Sanata Chief SB Awoniyi, wanda shine shugaban ANC da ba a rajista ba, da Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, da Alhaji Adamu Ciroma da Latun Fika, da Alhaji Lawal Kaita, da Chief Edwin Ume Ezoke. Ume Ezoke shine shugaba na Majalisar Tarayyar Najeriya a wancan zaɓe da aka yi na baya, da Dr. Iyorchia Ayu, wanda ya shugabanci Majalisar Dattawa kuma lokacin da muka yi gwamnati ya yi ministan ilimi, da Alhaji Bamanga Tukur Tafidan Adamawa, wanda ya yi ministan ciniki da masana'antu, da Alhaji Umaru Shinkafi Maraban Sokoto, da Musa Ayo Okwada Okunya, wanda ya wakilci ɓangaren Yarbawa, da Alhaji Sule Lamido, da Chief Alexis Anielo, wanda shi ne da sakataren SDP na ƙasa, da Dr. Suleiman Kumo, wanda yake mutumin Gombe ne, wani babban lauya wanda yake zaune a Kano, da Sanata Mahmudu Waziri, da kuma Professor Ango Abdullahi, wanda shine da jami'in ko kuma shugaban Jami'ar Ahmadu Bello a Zaria, da Professor Jibril Aminu, wanda yake da shine ministan ilimi lokacin Babangida kuma ministan mai, da kuma Professor Musa Yakubu, wanda shine da director na hukumar da ake kira Institute of Administration Zaria. Waɗannan mu ne muka yi wannan taro, muka sa hannu a wannan takarda a madadin G. Oh, sorry. Okay, yes. Akwai Alhaji Abdulmalik Afegbua, wanda yake daga jihar Bendel yake, wani babban ɗan kasuwa ne. Akwai Sanata Albert Legogi. Sanata Albert Legogi shine mataimakin shugaban Majalisar Tarayya a lokacin da Dr. Ayu yake shugaban Majalisar Dattawa. Shi Albert Legogi shine mataimakinsa. Sai Sanata Collins Ndu, wanda yake sanata ne. Sai Chief Alani Bankole daga ɓangaren Yarba. Sai Alhaji Muhammad Arzuka daga wajen jihar Sokoto. Sai Honorable Isaac Shahu, wanda da minista ne na sadarwa da kuma ministan ciniki a lokacin gwamnatin Shagari. Sai Sanata Onyebo Obi, wanda yake da sanata ne na NPP daga jihar Imo. Sai Alhaji Iro Abubakar Dan Musa, wanda da ya yi minista Abuja. Sai Dr. Chuba Okadigbo, wanda yake ya zama mai bada shawara na siyasa a lokacin Shagari. Sai Chief Sunday Afolabi, wanda ya wa Bola Ige mataimakin gwamna. Sai Mr. Obong Victor Atta, wanda yake daga Cross River, yake daga Kalaba, wanda kuma da shi sanata ne. To waɗannan su ne mutanen da muka yi taro da su, muka zartar da wannan kuduri, wanda kuma bayan wannan taro da muka yi Abuja, taro da aka yi na ƙarshe shine taron da muka yi ranar Laraban nan da ta wuce a hotel ɗin Federal Palace a Lagos. Mun yi taro bayan wannan taron. Shi kuma wannan taro abin da ya zartar shine an shigo da ko kuma an karɓi mutane 'yan kungiyoyi daban-daban daban-daban daban da suka zo wajen wannan taro, waɗanda suka haɗu da waɗancan ƙungiyoyi guda huɗu da ba a rajista ba. Wato da gangan da gangan muka ƙi yi wa jam'iyya suna, kuma muka ƙi cewa ga jam'iyyar an kafa ta. Dalili shine muna so ne a yi jam'iyya da kowa zai ce da shi aka kafa jam'iyya. Ba ma so mu yi saurin mu kafa jam'iyya mu ce mutane su shigo jam'iyyar mu. A'a, muna so mu bar ƙofa a buɗe sai lokaci ya yi da aka baiwa kowa dama, wanda ba wani wanda zai iya duban fuskar mu ce ai ni ban san abin da ake ba, ai ba ku gaya mana ba, ai ba ku kira mu ba, ai da ake ta to mun ji ne kuna taro amma ai ba ce da mu komai ba. In ba ni ban gaya maka ba, shugaban jam'iyyar ka ya gaya maka, domin shi an yi taro da shi ko an yi taro da shugabanninsa, shugabanninsa sun yi taro da shi sun gaya masa, shi kuma ya kamata ya gaya maka. Saboda haka shi yasa har yanzu inda dan kafa jam'iyyar ne, da tun daga wannan taron da mun kafa sabon jam'iyya. Amma mun san cewar akwai kungiyoyi da aka kakkafa, wasu sun kafu amma suna neman inda za su shiga, wasu ƙungiyoyin siyasa ne na baya, wasu kuma jam'iyyun da aka yi na baya ɗin nan sun rarrabu. Misali kamar UNCP. UNCP yanzu ta kashi kashi biyu, akwai UNPP, akwai kuma New Era. To New Era ɗin nan yanzu sun shigo G34. A Cikin su gabaki ɗaya suna ce shugabanninsu sun kai akalla mutum 20 waɗanda suka zo taron da muka yi a Legas ranar Laraba. Akwai mutanen CNC. In akwai ɗan CNC a nan ya san Mr. Gamaliel Barnabas Gemade shine shugaban wannan jam'iyya. Gemade ya zo wajen wannan taro. Jibrin Aminu, wanda yana ɗaya daga cikin jami'an CNC, yana da shi aka yi wannan taro. Kuma sun wakilci ƙungiyarsu ta CNC, sun ce CNC ta taho tana ciki. Akwai wakilai daga wata sabon ƙungiya da aka ce ƙungiyar gwamnoni ce ko ƙungiyar suwaye, wadda ake kira People's Congress. Ita ma wakilanta sun zo wajen wannan taro sun gabatar da kansu. Akwai kungiyoyi daban-daban daga Rivers, akwai wasu daga Adamawa, akwai wasu daga jihar Edo, duk sun zo sun gabatar da kansu. Akwai mutane daban-daban wanda suka kawo kansu suka ce suna cikin wannan tafiya. To irin wannan muke so mu ba da dama wanda da yake da sha'awa ya shigo, don shi ma ya bugi ƙirji ya ce wannan gagarumar jam'iyyar nan da ta cinye zaɓe a Najeriya da ni aka kafa. In ma baka san tarihin ta ba, in ma baka san abin da ya faru ba, to ya zama na kana cikin waɗanda suka zo suka shiga kafin a faɗi sunan jam'iyya. To bayan buɗe dama ga mutane su zo su gabatar da ƙungiyoyinsu ko su gabatar da kansu, wasu sun zo zuwan kansu sun ce duk jam'iyyun ma da aka yi na abincin nan su ba sa son su, ba sa so su tafi da kowace, su ji za ta ko za su shiga ba ruwansu ma da komai. To akwai irin waɗannan, akwai kuma ƙungiyoyi wanda za su zo da sunan ƙungiya, duk suna ta shigowa. To bayan wannan, abin da taro ya zartar shine ranar 19 ga wannan wata da muke ciki, wato yau saura kwana 10, za mu yi taro a Abuja a hotel ɗin Sheraton da ƙarfe 4 na yamma. A wannan rana za a faɗi sunan jam'iyya. Saboda haka in kana da kuɗin mota zuwa Abuja, kana da masauki, ana maraba da kai. In ba ka da hali, idan ba ka da halin zuwa, in ba ka da halin zuwa, to ka saurare mu a BBC. Ma haɗu a rediyon Kaduna ko a Voice of America in ba za ka iya zuwa Abuja ba. Saboda haka tafiya ta tafi yadda mun lura da cewar mutane sun zo ina jam'iyyar ne, wannan abin ko hira ake yi ne, ina take ne, kullum suna ta taro, mu ba ma ganin su, ya abin da ne haka, an fito mana da ita, muna zo mu je mu fara kamfe, muna zo mu fara kaza kaza, a kawo jam'iyyar mu, mun yadda mun shiga. To jam'iyya tana nan tafi saura kwana 10. Kuma abin da ya sa bayan cewa muna so mu ba da dama ƙungiyoyi su shigo, mutane da kansu su shigo, bayan wannan dalili, to kuma akwai magana cewar babu buƙatar a yi sauri, domin gwamnatin tarayya shekaran jiya nan ne ma fa ta ba da sunan hukumar zaɓe. Kuma hukumar zaɓen nan ita za a kai wa sunan jam'iyyar. To ba za ka yi wa ka gama jam'iyyar ba hukumar zaɓe? Sai ka sa sunan aljihu kana yawo da shi, ga mun gama jam'iyya muna ina hukumar zaɓe take, yaushe za a kafa ga jam'iyyar mu aljihu, za a yi gado muna da jam'iyya ga ta aljihun mu, don Allah a kafa hukumar zaɓe. Ka ga maka dan jira a kafa hukumar zaɓen tukunna. In an kafa hukumar zaɓe, ita hukumar zaɓen an kafa ta za ta ɗan ɗauki kwanaki ta fara aiki, sannan ta kawo dokoki da tsare-tsare da ƙa'idojin kafa jam'iyya. To in ta yi gama waɗannan ayyuka nata, sannan sai mu je mu kai sunan jam'iyya. In ba haka ba, yawo kawai za ka yi ta jam'iyyar ka aljihu har ruwa ya dake ka takardar jam'iyya. Takardar ma ta matse. In baka riƙe sunan jam'iyya sosai ba, sai ruwa ya maka duka, takardar ta motsa, ka dubi jam'iyyar sunan ma ka rasa mai sunan jam'iyya. Saboda haka kar mutane su ce wai a'a, wai ko ana lalaci ne ko a'a, abubuwa na bin abubuwa ne bisa ka'ida. Komai ai tun ji Braithwaite ya kafa jam'iyya, daga nan da shugaban kasa ya yi magana kwana 2 baya wanda ya kafa jam'iyya. To jam'iyyar har yanzu tana cikin jakarsa. Dan ba wani.
Ba hukumar zaɓe. Jam'iyyar tana cikin jakarsa, yana jiran a kafa hukumar zaɓe ya zo ya ce ga jam'iyya. Wanda kuma jam'iyyar daga shi sai matarsa, sai direbansa, sai wani lauya guda ɗaya. Amma ba irin wannan jam'iyyar muke so mu kafa. Kuma ina jin tunda abu ne wanda ake so a haɗa kan jama'a, musamman jama'a wanda a tafiyar baya ba su tafi tare ba, to akwai buƙatar a ɗan ɗauki lokaci a yi shawarwari, a yi maganganu da juna, kuma shugabanni da ya kamata a magana da su a yi magana da su, kowa ya san abin da ake yi, kar mutum ya ce ya ji daga sama. To wannan shine yasa ba fito da sunan jam'iyya ba da wuri, amma dan Allah kai mu kwana 10 nan, ranar 19 ga wata, Sheraton Hotel, Abuja, ƙarfe 4 da yamma, ana gayyata kowa da kowa. Zan jira, zan tsaya a nan saboda in ba da dama a yi tambayoyi, amma ba za mu zauna ba ladabi, ba tsari, ba shirya abu a shirye ba. Saboda haka na ba da dama a yi tambaya guda 10. In za ka yi tambaya ka daga hannu, idan Alhaji Wada ya ga hannunka zai kira ka kai magana. In ka yi tambayar ka za a rinka kirgawa daga 10 sai 9 sai 8 har zuwa na ƙarshe, sannan tafi. In mutane za su fita yanzu, masu fitan nan, in aka yi wata tambaya wadda ka da kai ma ka jira za ka yi wata tambayar ba.
Ana kiranka. Maga.
In aka ce meeting 11, 11 ne yanzu.
Ba zai gane ba ai. Ai ba zai gane ba.
Sabon tsari ba ka ji, in an ce 11 meeting 11, in an ce meeting ƙarfe 10, ƙarfe 10.
Ya ɗauka irin tsarin sa ne. Ya ɗauka irin nasa ne. Sabo ne irin namu. Ya ɗauka irin nasa ne. Wallahi wannan agola.
Wait, wait.
Da Allah ko ba
Zama masu zama tebur nan su tashi.
Yawwa.
Section of leaders and supporters of the registered SPP, Social Progressive Party, ANC, All Nigeria Congress, PPP, Progressive People's Party, and PCP, People's Consensus Party. Bring them together and to brief them about what has been going on regarding the efforts of G34 to midwife and facilitate the formation of a broad-based, people's-oriented, grassroots-based political party for the next political dispensation. We have been holding meetings all over the country, particularly in Abuja and Lagos, and I have personally been attending all these meetings, and we feel it is time we brief segments of our society, particularly the politically active section of society. Last week, there was a meeting here in the same hall where we addressed supporters of the former SPP. You should also understand that the supporters and leaders of the registered party that I have mentioned, that is SPP, ANC, PCP, and the PPP, have also been involved in Abacha's five political parties. So really, they are virtually the same people, except a few of us who have not participated in those programs in the past. And next week, Sunday, We are going to have a meeting of 15 people per state for the Northwest Zone, which comprises of Kaduna State, Jigawa State, Kano State, Katsina State, Zamfara State, Sokoto State, and Kebbi State. What we have planned is that members and leaders of those parties, five from each of the three unregistered parties, will meet here in Kano so that we discuss with their leaders about the way forward and to brief them about what has been happening.